صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
Ya sa malam ce wasifa, an siffanta shi gulamu ɗinan bisirrin min abi, da wani asiri daga cikin asirin mahaifinsa. Yadda mahaifinsa yake da cikakken haƙuri, shi ma haka nan yake. Kuma shahid littarar asli, wanda yana shaidar arkin asalin Ismail, inda baban shi ba Halim ba ne, shi bai zama Halim. Allahu Akbar. Kuma hayya wannan sirrin shine yana su zuwa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allahu Akbar. Da duk zuriyar Ismailu alaihi salam, zaman Larabawan Makka suka zama suna da juriya, juriya wadda duniya a taɓa ganin irin ta. Malam ce walam Yusuf, ba a taɓa siffanta al'anbiya wani annabi cikin annabawa ba bil hilmi da haƙuri, gairu huwa gairu abi, sai shi Ismail, sai mahaifinsa, amma yadda aka ambata. Wa haluhu ma halin ɗa da mahaifin, mahaifin da ɗa, almazkuru wanda yake abu ambata a ba'dahu, bayan bi gulamin halim, abunda a tafe yakshifu an hulgita, shi zai kware lullubin. Fahimci lalle yadda Allah ya siffanta uba da halim, ya siffanta ɗa da halim, ba shakka wannan siffa ta su ce. Ga bayani.
فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين.
Allah Akbar. To, an samu ɗa namiji, kuma ya samu tarbiyya kyakkyawa, ya rayu ƙarhin shi ya fara zuwa. Daidai wannan gaba sai maɗaukin sarki ya saukar da jarabawa wadda za ta tabbatar mana cewa shi mahaifin nan halim, an sama halim. Subhanahu wata'ala ce falamma balaga sa'ya, lokacin da shi gulamun halim ɗin can balaga ya cimma as-sa'ya, iya yin aiki na addini da na duniya. Kama yi tambaya ne tare da wa, sai Allah ya ce ma'ahu, tare da baban shi. Ya kai lokacin da ya kama babansa ayyuka, shine an ya tsama abi, ya yi aiki cikin sauri tare da babansa, fi ashgali, cikin shagulgulan mahaifin ya taimaka masa. Ta wata hanya bi bulughihi sab'a sinin, ko dai ya kai shekara 7, aw 13 sana, ko kuma shekara 13, daidai lokacin da dai zuciyar uba take rataya ga ɗa, shine bulugu sa'i ɗin. Bai da kowa ya roƙa an ba shi ɗa na farko namiji, kuma sai da ya kai zangon da zuciya ke rataya ga ɗan, sai Allah ya saukar da bawa ya umarce sa. Ala sai Ibrahim ya ce ma ɗansa, ya bunayya, ya kai ɗana wanda ina son shi, ina tausayawa da lausasawa gare sa. Shi ne ma'anar bunayyu a nan, ba wai ɗan ƙaramin ɗana ba, tunda a lokacin Ismailu ɗaya ma yake da shi ba, shi a babban ɗan, A haka ba ana nuna ya kai ɗan ƙaramin ɗana ba irin na Yaqubu alaihi salam da Yusuf. Ya bunayya la taqsus ru'yaka ala ikhwatik, ba shi ba ne nan. Ya bunayya, ya kai ɗana wanda nike tausasawa gare sa, nike lausasawa gare sa tare da so da ƙauna. Ga ya kusa da shi, amma sai ce mai ya bunayya. Saboda mi? Saboda magana ce mai girma zai jefa zuwa ga kunnuwansa, shi yasa ya masa kiɗa kamar yana nesa. Don mi? Don hankalin Ismail ya huskanto baki ɗaya. Inni, lalle ni, ara, na gani, fil manami, cikin bacci. Amma sai ce ara, ina gani, tare da mafalkin ya wuce. Don mi? Don ya suranta masa halin mafalkin. Shi yasa ya ce yanzu da nika gaya maka kamar ma ina ganin mafalkin. Menene ya kunsa? Anni azbahuk, cewa lalle ni ina shirin yanka ka, ba wai na yanka ka ba. Anni azbahuk, anni u'aliju zabhak, ina shirye-shiryen yanka ka. Ga wannan magana, babban magana, ya bunayya, amma kuma inni ara fil manami anni adbahuk, kira na tausayi, amma kuma na mulki ina yanka ka. Allahu akbar. Akwai awon lura sosai cikin kisa. A to kuma ru'yal anbiya haqqun, mulkin annabawa gaskiya ne. Saboda mi? Saboda ko suna bacci oyon su falke take. Wanda ya zama idan idon shi na bacci, zuciyar shi na bacci, shine ka yayaye maholki. Amma annabawa alaihi salatu wassalam ko idanun su na rufe, zuciyar su falke take. Don haka mafalkin su bai zama daga shaidan. Dama ko suna falke, shaidan bai iya gita musu. Haka nan kuma ko suna bacci, yayaye mawalki ba su zo musu. Aw af'alum, kuma ayyukan manzanni alaihi salatu wassalam, bi amrillah, da umarnin Allah ne. Ni dai ka ji mawalkin da ni. Fanzur, an haka ka yi tunani da idaniyar basirarka, ba wai da ido ba, tun da mawalki ne. Na gaya maka abin da ya kunsa, kai ba ganin shi kai ba, in ce duba da ido. Haka fanzur, yi lura da idaniyar basirarka, ma za ta ra, menene ra'ayinka? Bai ce ma za ra'aita ba, ma za tara min ra'ayi, kake gani? Ya kamata a yi tambaya, tun da dai mahalikin annabawa gaskiya ne, kuma Ubangiji ya bashi umarni ya yanka ɗan shi, domin an na shawartar Ismail, to afan zur ma za tara. Wannan shawara ga ma'anarta nan, shawarahu, ya shawarce sa ne ma annahu kana amran laziman imda'u, tare da cewa umarni ne wanda ba maka wazartar da shi ba, amma hikimar shi ne ya nasa bidabi, domin ya samu ɗiba kewa, kada a mai kwatsam ya fara gaya mai kun ga saɓanin kawai ce taho in yanka ka. Wayan ƙarin amri bih, kuma domin ya ji auga umarnin da Allah ya ce na a yanka shi din. Shine hikimar da a ciki. Wali takunu mushawara sunnatan ba'da, kuma domin shawara ta sunna, abu sunantawa bayan Ibrahim alaihi salam. Shi yasa wanda duk yayi shawara, shi kuma to wani zai cika ruwa. A wannan shine abun da uba ya ce. To shi kuma ɗafa, wannan magana ce ta gudana tsakanin uba Halim Da ɗa Halim. Ƙala, sai shi ɗan ya ce, ya abati, an ga shi ma gashi kusa da shi, amma sai mai kira na nesa, ya abati, ya kai babana, ya abati ne asali. Don mi? Don nuna ladabi. Shi can ya bunayya don nuna tausayi, shi ko ya abati don nuna ladabi. Tunda ƙarami ne ka kiran babba, to ladabi ne. Amma can ya bunayya, babba ne ka kiran ƙarami, kira na tausayawa. In ka auna su, abin da zai fito kenan. Ya bunayya kira na tausayawa don uba ne sama ce ka kiran ƙasa. Shi kuma nan ya abati, ne ƙasa ne ka kiran sama, aka kira na ladabi. If'al ma tu'mar, abin da ya sa kafin ya ce ma if'al ma tu'mar sai ya ce ya abati, don shi ma ya zama cikin kwanciyar hankali. Yadda ka kira ni ya bunayya ka ɗaka za a tuɗi ma ya abati if'al ma tu'mar, ka aikata abin da aka umurce ka da shi. Ya ce mai inni ara, da shi ma sai ya ce mai ma tu'maru madadin ma umirta bihi. Don mi? Don ma'aunin ya tahi iri ɗaya. Sata jiduni, lalle za ka saman ina sabirin, zai haƙuri cikin jumlat wayanda suka kai makura haƙuri ala dalik, akan wancan hukunci na Allah da duk sauran abubuwan da Allah ya kaddara. Wa amma kafin ya ce mina sabirin, ya san Allah madaukin sarki shi an mai zartawa. Akwai abin da ake ce manaqdul azaim, bayan ka riga ka yi niyya a yanki kan abu, amma saboda aka yadda iko ba, mai jiwo zuciya yana nan, shine Allah. Alamu an Allah yahulu bainal mar'i wa qalbihi. Allah madaukin sarki cikin iko ne yana sa shamaki tsakanin mutum da abun da zuciyar shi ta yi yanke za ta yi. Saboda tuna wannan, ya san so da yawa zuciya za ta iya yanke kan abu, amma ba ita ɗin mai zartarwa ba, ikon Allah da ya zuciyar sai ya hana abun ya zartu. Shi yasa ya ce insha Allah, Allah ya so. Don me? Domin zartawa ba hannuna take ba, amma dai ni ina ba ka tabbasa. An ɗan sino tana nuna tabbatar da abu. Sata jiduni, lalle za ka same ni ina sabirin, ya haƙuri cikin jumla masu haƙuri, amma fa insha Allah. So wannan bayan neman albarka da insha Allah, kuma wancan shine ma'anat da ke ciki. Yasa Allah ce mai tsira da aminci, wala taqulanna li shay'in inni fa'ilu dhalika gadan illa in sha Allah. Saboda mi? Saboda wannan tsarin na Allah na abun da ke ce manaqdul azaim, warware aniya, ka himmantu kan abu da cewa yanzu da an ƙare karatu za ka yi, amma saboda shi ko Allah ya hulu bainal mar'i wa qalbi, kafin a hita karatu sai Allah ya warware wannan yankan niyya. Shi yasa ce insha Allah. Sai a waita wa.
فلما أسلما وتله للجبين.
Allah.
وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا، إنا كذلك نجزي المحسنين.
Sai Allah ya fara shaida su kamar haka cewa falamma aslama, lokacin da suka miƙa wuya, in ƙada suka ji a wuli amrin ga umarnin Allah. A tare rahimahullah na cewa aslama hadha ibna wa hadha nafsa.
Shi ɗa ya miƙa ran shi, a uba ya miƙa ɗan tun da yadda zai yanka shi, kuma ɗa ya miƙa ran shi a yanka shi. Shi yasa Allah ce aslama. Ga wata ƙira'a falammas taslama ko kuma falamma sallama, duk ya zo. Allahu akbar. Na biyu, wa tallahu, har ya kwantar da shi, shine sara'ahu, ya kayar da shi. Kuma don a nuna sauri sai Allah ce lil jabin madadin alal jabin, lil jabin, a nuna sauri, ya kwantar da shi lil jabin akan kundukukinsa, amma yadda ake kayar da dabba domin a yanka. Allah da hikima, inda madaukin sarki ya ce wa tallahu alal jabin ga larabcin waje daidai ne, amma saboda madaukin sarki yana nuhin ya ƙara bayyanar da wata ma'ana ta ma'anar Islam da suka yi miƙa wuya, yasa Allah ce lil jabin. Ɓangalam bai kai kamar ala ba, so lamu kawai ta nuna sauri bisa ga a ce alal jabin. Shi yasa Allah ya ce lil jabin ai alai. Kuma yau shi wannan abu ya waru yawman nahar, ranar sallah ne, ashirat ilhijja, 10 ga watan ilhijja, bi minan amina. Wani yana tabbatar da cewa Isma'ilu ne ba Ishaq ba. Fa amarra sikina ala halqa, sai ya gudanar da yuƙa, ta zozo yuƙa akan makogaran an falam ta'mal shay'an, amma ba ta aikata da komi ba. Ɗaukin sarki hana ta yi tasiri, amma duk wani abu mai tasiri da dama Allah ne ɗaukin sarki. Wuta tana ƙonewa ne a don zahin ta, Allah yadda ta ƙone, da ya jaye tasirin shi kenan an jawa Ibrahim alaihi salam bai ƙone ba. Yuƙa ba kai hinta ba ne ga yanka ga asali. Subhanahu ta'ala shi ya ba da wannan tasirin, don haka in ya jaye shi komi kai hinta ba ta. To Shehu Abdullahi, Allah ya masa rahama, sai ya ce kaza ruya, haka nan aka rawaito, haka masu tarihi kai ta faɗi, lakin lam yasiha bihi an naql, sai da ba hadithin da inganta da wannan magana cewa ya gagira, ya gagira, ya gagira, a ƙi fasawa. Wata haƙiƙu dai, amma dai magana wadda a tabbatar ta shi ne nasul amri biddabi. Allah ya ce mai yanka, kuma sai ya ɗauki umarnin ishaye shi qabl fi'li, kahin ya aiwatar, ba da tahyi ila, bayan ya shirya ya zartar da umarnin, sai kuma Allah ya ce bari na jaya umarnin, na shaye shi. Wannan shine hakikanin abin da ya faru. Ina Shehu Abdullahi ya samu wannan? Ya ce kala Ibnu Arabi, Ibnu Arabi ya faɗi wannan cikin Ahkamul Qur'ani nashi. To wa jawabu lamma, jawabin lamma, falamma aslama mahzufun, ai kana min al'amri ma kana, abun da ya faru ya faru, ya wuce ibara ta siffanta shi. Shi yasa kawai an kaɓa shi haka nan, falamma aslama wa tallahu lil jabin, ba ce ga abun da ya faru. Mun yi irin wannan suratu Yusuf in ba manta ba, falamma zahabu bihi wa ajma'u an yaj'aluhu fi ghayabatil jub, babu jawabin lamma kan mi don a bashi ga suranta duk abin da za ka suranta. Aw koko jawabin lamma, aljawabu huwa qawluhu, shine faɗa Allah wa nadainahu, amma bi ziyatil wawu, tare da kuma waw, wa nadainahu, da kana yana din shine jawabin lamma. Mun kira sa, mun kira sa da girman mu, inji Allah. Kuma domin Allah ya girmama kiran da ya yi ma Ibrahim, sai Allah ya fasara kira, ya ce an ana ce mata al-mufassira, mai fasara abun da kira din ya kunsa.
Shine ya Ibrahim, ya Ibrahim, kira na wanda an nesa. Qad saddaqta ru'ya, tabbas ka gasgata abin da aka umurce ka da shi cikin mafalki. Bima ataita bihi, hanya abin da ka zo da shi, bima amkana, na abin da ya yiwu gare ka, min amri zabin, al'amari na umarnin yanka ɗa. Ai yakfika zalik, sai Allah ya ce a tsaya haka ne Ibrahim. Dama mun yi don mu jaraba ka, kuma da kai da ɗanka duk kun ci jaraba. Shikenan. Subhanahu wa ta'ala ce inna, lalle mu, kazalika, kwatankwacin wancan sakamako mai girma, najzi, haka nan tsarin mu yake, muke saka muhsini a su kyautata a li anfusihim, ga kawunansu. Ta wace hanya? Bimtithalil amri. Kyautatawa shine an umurce ka to ka tsayar da umarni. Sakamakon shi kuma shine ifraji shidda, sai mu yaye musu tsanani. Inda muka ji Maɗaukin Sarki ya ce kazalika, duk abin da ya biyo baya, to Maɗaukin Sarki yana nufin wannan shi a sunna shi bai canza ta. Inda yake haka yake. Da Allah ya ce kazalika, duk fi'ilin da ya zo baya, Maɗaukin Sarki yana nufin haka nan sunnan mu take. Bata tsaya ga Ibrahim ɗaya ba, har ga kowa mai siffa al-ihsan, kamar yadda da Nuhu an ka fara. Bata tsaya ga Nuhu ba, ga Ibrahim shi ma, ga wasu can gaba su ma. Idan a nuna sunna Allah ce mai gudana. Lokaci ya yi ko? To alhamdulillah. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. آمين. Amin. A wata mata ta ba da sadaka Alƙur'ani waƙafi zuwa ga mahaifinta. Wani bawan Allah ya ba da sadakar 1,000 sadaka zuwa ga mahaifinsa. Allah ya saka musu da alheri, kuma Allah ya karɓi waƙafinsu, ya sadar da ladar zuwa ga mahaifansu. Allah ya musu gafara, ya ma uwayenmu gafara baki ɗaya, da duk sauran waɗanda suka riga mu, mu'minai maza da mata, waɗanda muka sani da wanda ba mu sani ba, ko kuma Allah ya kyauta namu ƙarshen. Ibrahim, this is written in English. Are we going to read it in English? Ibrahim, where are you? Wannan takarda ce ta neman taimako, amma dai da harshen Nasaru an ka rubuta ta. A fassara ta gobe sai a summary, sai a, to, insha Allah. A taƙaita abin da suke buƙata na taimako, Allah kai mu sai a karanta. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.
رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن.
يا رحمن.
اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
رحمن، رحمن،